Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Matar Nasir, wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce mahaifinsu Jabir ya zo ya samu Malam Ibrahim, inda yake faɗa masa Safna da Nasir suna son junansu. Nan ya ce ya zo su shiga cikin gida a yi maganar. Bayan an gaya wa Hajji abin da ke faruwa, ta ce ita dai ba za ta hana Nasir ya auri Safna ba, amma dai akwai alƙawarin aure tsakaninsa da Jalila, wanda shi ma Nasir ɗin ya san da haka, sai dai ya haɗa su duka su biyu ya aura. Alhaji Badamasi Canji ya ce ai hakan ba matsala ba ne, zai iya haɗa su dukkanin su ya aura kuma a rana ɗaya. Allah dai ya sanya wa abin albarka. Haka suka gama tattaunawa suka fito suna tattaunawa da Malam Ibrahim akan gonarsa. Daga nan suka gangara ya je gonar, daga can suka yi sallama da Malam Ibrahim, ya shiga motarsa, ya direba ya ja, suka ɗauki hanyar komawa Kano. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A ranar Hajja ta gaya wa Jalila za a tsaida lokacin bikinsu, ita da Nasir sun kusa aure, kuma zai zama mijinta kamar yadda take buri. Ranar kuwa Hajja ta ga tsantsar ɗoki da farin ciki a gurin Jalila, don kasa zama ta yi saboda murna. Kankace mai ta fita ta tarkato gayyar ƙawayenta, suka zo suka cika gida. Ta haɗa fati, Hajja ta dafa musu lafiyayyen abinci da kanta. Suka ci suka yi nak abinsu kafin kuma suka ɗora da wasanninsu. Jalila dai yau bakinta ya ƙi rufuwa, sai washewa take yi saboda farin ciki. Bayan Alhaji Badamasi Canji ya koma gida ne a ranar ya kira Nasir a waya, ya ce idan ya samu lokaci ya zo gida, yana son ganinsa. Kwana biyu da maganar kuwa sai ga Nasir ya zo, shi ma Jabir ya zo, nan suka haɗu ga baki ɗaya da su Safina, Sakina da Safina, Hajiya Sahura da Alhaji Badamasi suka taru. Nan Alhaji Badamasi ya koro musu jawabin dukkan yadda suka yi da Hajja da Malam Ibrahim lokacin da ya je Gwarzo. Tun da ya fara maganar, Nasir ya tsare shi da ido yayin da bakin ciki da bacin rai suka mamaye masa zuciya. Yanzu shine za a ce zai auri Jalila? Wannan wani irin cin mutunci ne da cin fuska za a yi masa, kuma a rasa wacce za a ce za a haɗa shi da ita sai wannan baƙauyiyar yarinyar. Ita ma Safina tunda ta ji maganar, wani bakin ciki da zallar bacin rai suka cika mata zuciya. A rasa wacce za a haɗa su aure a rana ɗaya sai yar ƙauye ƙazama baƙauyiya, duk da bata taɓa ganin Jalila ba, amma ta san bata kai matsayin da za ta iya haɗa wani abu da take so da ita ba. Wani tukukin bakin ciki ne ya ƙara tarnaƙe ta. Yanzu tana ji tana gani za a haɗa Nasir ɗinta da wata kucaka ƙazama da ƙiƙiya. Cike da fushi da ɓacin rai ta tafi ɗakinta. Nasir na ganin haka hankalinsa ya ƙara tashi. Gaba ɗaya ya shiga fargaba don baya son Safina ta yi fushi da shi ta ce ta fasa aurensa, bai sanya zai yi ba. Gaskiya ba zai iya jura ba. Haka ya kasa haƙuri ya yi ta kiran wayarta amma ta ki ɗauka. Nan ya ƙara shiga wani tashin hankalin. Gashi a ranar zai koma Bauchi. Haka har ya koma ba su samu daidaito tsakaninsu ba, domin har ɗakinta ya je amma bata kula shi ba. A chat ma da ya yi mata magana da ƙyar ta amsa, shi ma kawai cewa ta yi ba za ta yarda cewa ya haɗa su rana ɗaya da wata baƙauyiya can ya aura ba, sai dai su haƙura da juna ya je ya auri waccan. Wannan furucin nata ya sake dagula masa lissafi, ya shiga tashin hankali da damuwa, ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa. Nasir da ya rasa yadda zai yi kawai sai ya kira Baba Malam a waya. Bayan sun gaisa ya ce, gaskiya baba, ban ji daɗin abin da aka yi min ba, kuma ni ba a yi min adalci ba. Da aka ce wai zan auri Jalila, ni ban ga ta inda muka dace da ita ba, da za a dage sai na aure ta. A bar ta mana ita ma ta samu miji daidai ita. A fusace Malam Ibrahim ya daka mai tsawa ya ce, ashe baka da hankali ban sani ba, yar uwarka zaka ce zaka guda? To kar ma ka sake ka bari Hajja ta ji wannan labarin a bakinka, saboda idan ta ji za ta yi mummunan saba maka. Yana gama faɗar haka ya kashe wayar ya ci gaba da abin da yake yi, saboda dama a gona yake suna aiki ya kira shi. Nasir bai daddara ba ya sake kiran Hajja ya yi mata magana. Kafin ya kashe kuwa ta fashe masa da kuka ta ce, ashe Nasir akwai lokacin da zaka ki Jalila? Da me ka fita ko kake takama da shi da kake tunanin kafi karfinta? To ina son ka sani Nasir, ka kuma ajiye a cikin ranka. Jalila matarka ce, kuma ko me za ka yi sai ka aure ta. Wannan alkawari na ne, insha Allahu Jalila matar Nasir ce. Tana faɗar haka ita ma ta kashe wayarta tana share hawayen fuskarta.
Tun daga nan Nasir ya bar maganar, bai sake kiran iyayen nasa ya yi musu maganar da ta danganci Jalila ba, sai dai kawai ya kira su kamar yadda ya saba su gaisa. Nasir saboda rashin gane kan Safina da ya yi, hakan ya sa ya baro Bauchi ya dawo Kano domin ya zo ya lallashe ta. Da ƙyar ta yarda ta haƙura bayan ya sha fama da lallashi, ta ce to ta yarda ta amince, sai dai ba zai taɓa haɗa su ita da Jalila ba saboda ya san ta fita ta ko'ina, don yanzu haka ma ya san tana aji uku ne a jami'a, tana son haɗa digiri ɗinta. Ba sa'ar ta bace da za a ce za a haɗa su rana ɗaya ya aura. Da ƙyar dai ya samu ta haƙura suka samu daidaito a tsakaninsu. Maganar aure ta gama kankama a inda Alhaji Badamasi Canji ya ce baya buƙatar komai na aure daga wajen su Malam Ibrahim. Kawai sadakin Nasir yake buƙata. Sannan ya ce shi zai biya wa Nasir sadakin Jalila. Shi ma kuma Malam Ibrahim ɗin ya ce zai biya na Safna. Bayan an gama komai aka sa rana nan da wata 2 masu zuwa. An tsaida rana da kwana 2, Alhaji Canji ya ce ya kamata Nasir idan ya dawo hutu ya ɗauki Safna ya kai ta Gwarzo ta gaida su Hajja da Malam Ibrahim, ta yi musu koda kwana ɗaya ne. Haka kuwa aka yi. Yana samun hutu ya zo ya ɗauke ta suka tafi Gwarzo. Lokacin da suka isa, Jalila na zaune tare da ƙawayenta tsakar gida suna wasa. Kamar a mafarki ta jiyo muryar ya Nasir ɗinta yana sallama. Da gudu kuwa ta wance kalar da kayan wasanta, ta miƙe a guje ta nufe shi cike da farin ciki take faɗin, "Oyoyo ya Nasir ɗina, Hajja ki fito ga ya Nasir ya zo," ta faɗa cike da murna. Lokaci ɗaya tana ƙoƙarin afkawa jikinsa. Tsawa ya daka mata yana faɗin, "Dalla malama, kar ki taɓa ni da ƙazamin jikinkin nan, ki shafa min wari da dauɗa," ya faɗa a fusace tare da kama wa Safina hannu, wacce ta tsaya ga lala kawai tana duban Jalila a kyamace tana yatsuna fuskarta. Suka ƙarasa shiga cikin gidan. Jalila na washe baki ita ma ta bi bayansu tana faɗin, "Ya Nasir, wace ce wannan ka riƙe mata hannu? Baka faɗa mata wajen Jalila matarka ka zo bane za ta wani biyo ka?" Ta faɗa tsakaninta da Allah. Lokaci ɗaya tana gallawa Safna harara. Da sauri Safna ta juyo tana watsa mata wani ƙasƙantaccen kallo, a ranta tana faɗin, "Tabɗijan, dama wannan abar ita ce Jalila." Sai kuma ta bushe da dariya har da riƙe ciki tana nuna Nasir da Jalila. A haka Hajja ta fito daga ɗaki ta same su. Safna na nuna Jalila tana kwasar dariya, shi kuma Nasir na tsaye a gefenta ya ɗaure fuska ya wani haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Ranta ta ji bai mata daɗi ba, amma sai ta basar ta saki fara'a tana faɗin, "A'a, baƙi muka yi ne, sannan ku da zuwa," ta faɗa ranta tana jin haushin irin dariyar da Safna take kyalkyalawa tana nuna Jalila. Haka ita ma Jalila tsayawa kawai ta yi sororo tana bin kanta da kallo, tana son ta gano mummunan abin da Safna ta gani a jikinta da yasa take nuna ta har take mata wannan dariyar. Ganin bata gano komai ba kuma bata ga wata makusa a jikinta ba, amma tana ƙara ci gaba da yi mata dariya tana nuno ta, hakan ne ya ɓata mata rai. Sai ta ji gaba ɗaya jikinta yayi sanyi duk ta muzanta, ranta ya ɓaci don babu abin da ta tsana kuma yake matuƙar ɓata mata rai irin dariya. Hajja na lura da ita ta yi shiru, jikinta duk a sanyaye, sai bata ce mata komai ba. Ta kalli Safna ta ce, "To ku shigo cikin mana," ta faɗa tana komawa cikin ɗakinta yayin da Nasir da Safna suka rufa mata baya. Har sun je gab da ƙofar ɗakin za su shiga ciki, Nasir ya tsaya ya ƙara ɗaure fuska ya kalli Safna da ke ƙoƙarin danne dariyarta. Ya ce, "Sweetheart, wai me haka ne?" Ƙoƙarin danne dariyar ta yi ta ce, "Di, dariya kake bani wallahi, yanzu dama wannan abar ce aka baka ka aura? Gaskiya di an cuce ka." Zaraf Hajji ta fito ta daka musu tsawa a fusace, ta ja hannun Jalila tana ƙoƙarin janye ta wurin. Da ƙarfi Jalila ta fusge hannunta ta ce, "Hajja, dariya fa waccan take min. Hajja, wace ce ita da za ta zo har gidanmu tana min dariya?" Ta faɗa lokaci ɗaya ƙwalla na taruwa a idanuwanta. Hajja ta ce, "Dole ta yi miki dariya Jalila, ki kalli jikinki fa, kullum baki da aiki sai wasa, baki san yanzu kin girma da wasa ba? Idan na yi miki faɗa ba kya jin magana, inda ta zo ta ganki tsaf ai ba za ta yi miki dariya ba." Ta ƙara she faɗa tana nuna mata kayan jikinta da suka yi dukun-dukun suka fita daga hayyacinsu saboda tsabar dauɗa. Jalila ta ce, "Hajja, saboda ina wasa ne za ta yi min dariya? To daga yau na bari, ba zan sake yin wasan ba," ta faɗa tana turo baki. Hajja ta ce, "Kar ma ki bari ɗin, kuma ki ma shirya zama da ita saboda kishiyarki ce, domin tare da ita Nasir zai haɗa ku duk ya aure ku a rana ɗaya." Wata zabura Jalila ta yi, ta ja da baya tana ƙarewa Safna da ta sunkuyar da kai tana dariya kallo.
Ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, "Wane ya Nasir ɗin, Hajja? Ba dai mijina ya Nasir kike nufi ba ko?" Ta ƙara shafaɗa tana aikawa da Safinan wani banzan kallo. Hajja ta yi dariya tana faɗin, "Ai kuwa Jalila, shi ɗin da nake nufi, shi zai aure ku rana ɗaya da ita, sunanta Safna." Wani ihu Jalila ta yi ta nufi Nasir da gudu tana faɗin, "Ai ni kaɗai zaka aura, ni ce matarka, ko ya Nasir ɗina." Mika hannu ta yi tana ƙoƙarin riƙo hannunsa, ya yi saurin janyewa yana hararta kafin ya ja tsaki ya shige cikin ɗakin Hajja. Ita ma Safinan da sauri ta rufa masa baya tana dariya. Girgiza kai Hajja ta yi kafin ta ɗauko bokiti ta haɗo ruwan wanka ta kai mata ban ɗaki tare da soso da sabulu. Kana ta dawo ta ce, "Ga ruwan wanka can na kai miki ban ɗaki, sai ki je ki sallami ƙawayenki tukunna, ki zo ki yi wankan ki canja waɗannan kayan, kuma ki tabbatar da kin dirje jikinki sosai, wannan daudar ta tafi." Jalila na turo baki ta juya ba tare da ta amsa ba, ta nufi wajen wasan su ta sallami ƙawayenta, sannan ta dawo ta shige ban ɗakin. Hajja na nan tsaye tana binta da kallo, sai ta ji motsin ruwa alamun ta fara wankan, sannan ta juyo ta shige ɗaki gurin su Nasir. Hajja na shiga bata daɗe ba ta fito riƙe da babban jog ɗin roba mai kyau sabo, ta ɗebi ruwa mai sanyi a randa ta koma ɗakin ta kai ta ajiye a gaban Safina tana faɗin, "Ga ruwa nan ki sha kafin na ɗora muku abinci." Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin saboda ba za ta iya jure ganin wannan dariyar da ta ji Safina tana yi ba. Kuma tunda ta ji dariyar ta san cewa har lokacin da Jalilan take yi, har ita ma da take mahaifiyar Nasir, Safnan ba ta yi mata wani kallon arziki ba. Duk da dai ta san su lokacin tun suna yara ƙanana da iyayensu suke zuwa da su Gwarzo, amma ta yi matuƙar mamakin da ta ga ko alama ba ta yi mata wani kallon arziki ba, balle har ta samu daman ko gaishe ta ma ta yi. Wuta ta haɗa ta ɗora musu da fadukan taliya saboda ta yi saurin dahuwa su samu su ci, don bata ma san da zuwan nasu ba, balle ta tanadar musu ɗan abin da za su ci tun kafin su ƙaraso. Daga cikin ɗakin Hajja kuwa Safina ce ta kalli Nasir tana ci gaba da dariya, shi kuma ya gimtse fuska ya ce, "Haba sweetheart, ba na son wannan dariyar taki, don Allah ki bari." Ƙara fashewa da dariya ta yi tana faɗin, "Dole ne na yi dariya irin wannan abu haka? Gaskiya di an cuce ka, tsakani har ga Allah ba a kyauta maka ba. Ni kaina an zubar min da mutunci da za a haɗa ni kishi da wannan baƙauyar yarinyar." Cikin kwantar da murya ya ce, "Kar ki damu sweetheart, ai ita kanta ta san na fi ƙarfinta, ni ba ajinta ba ne, kuma ba zan taɓa haɗa ku ba. Ke ma kin san ba zan iya haɗa kowace mace da ke ba, ke ɗin ta daban ce a gurin Nasir, ban ga kuma wacce ta kai ki ba, ballanta na tafi ki a gurina." Ya ƙarasa faɗa da sigar lallashi da nuna tsantsar soyayya. Murmushin jin daɗi Safina ta yi tana ƙara jin kanta a sama, ta turo baki a shagwaɓa ta ce, "To don Allah di ka ba su haƙuri mana. Sai ka ce su ba wa Nura ita ya aura, ai shi zai fi yin daidai ma da itan." Dubanta yayi yana girgiza kai ya ce, "A'a sweetheart, ba zan ƙara yi musu magana akan aurena da ita ba. Ni dai na san ke kaɗai ce nake so kuma ke ce a zuciyata. Ina so kuma ki sa a ranki ni naki ne ke kaɗai, ke ma kuma tawa ce, babu wacce zan so bayan ke." Nan Nasir ya dinga faɗa wa Safina kalaman soyayya da yadda yake jin ta a ransa. Ita kuwa sai doka murmushin murna take yi tana jin daɗi sosai a ranta. Bayan Jalila ta yi wanka ta fito daga ban ɗaki ta shige ɗakinta da ke kusa da na Hajja. Ta zauna ta zabga uwar kwalliya ta yi kace-kace da fuskarta. Ta dubka jan baki da jar hoda, ta ja gazar, ta shafa turarenta mai kamshi wanda Hajja ta siyo mata, ta kashe ɗauri bayan ta saka wata sabuwar doguwar rigar atamfa wadda Nasir ne ya siyo wa Hajja, ita kuma ta ɗinka mata. Bayan ta kammala komai ta fice daga ɗakin tana kallon kanta tana jin wani alfahari na ƙara kama ta. Buguzun buguzun take tafiya ta nufi ɗakin Hajja, wai ita dole ta yi kwalliya za ta burge ya Nasir ɗinta. Ta je gab da ɗakin za ta shiga, Hajja ta taso da sauri ta jawo ta ta maida ita ɗakinta, ta goge mata kwalliyar haukan da ta caɓa tas, ta ce, "Ki nutsu mana Jalila, ki dinga tafiya a hankali cikin natsuwa, yanzu ba da bane, kin wuce yarinya, ke yanzu a matsayin babbar mace kike fa. Nan da lokaci kaɗan igiyar aure za ta hau kanki, idan baki nutsu ba to haka za ki zama ballagaza a idan Nasir da matarsa." Ta faɗa cike da lallashi tana jin takaici da haushin rashin nutsuwarta. A sanyaye Jalila ta ce, "To shikenan Hajja, insha Allahu na bari. In dai ya Nasir zai so ni zan bar dukkan abin da nake yi, bar na je gurinsa mu ƙara gaisawa, ai na san yanzu ba zai hantare ni ba." Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin ta nufi ɗakin Hajja.
Kwallar tausayin Jalila ce ta shiga gangarowa daga cikin idanun Hajja, duk da ta san cewar Nasir baya son Jalila, amma babu yadda za ta yi ta dakatar, saboda ita Jalilan tana son sa, kuma marainiya ce, tana tsananin tausayinta. Tunda dai har mahaifinta ya iya yarda ya damƙa musu amanarta, ai yana zaton cewa ba za su taɓa musguna mata ba ne. Shi yasa har lokacin da Malam Ibrahim ya tuntuɓe shi da maganar aurenta da Nasir, ya fi kowa farin ciki da murna, ya nuna ya ji daɗin al'amarin sosai, saboda yana ganin cewa Jalila ba za ta taɓa fuskantar wata matsala ba idan har tana auren Nasir. Tana fatan Allah ya sa dalilin hakan Jalila ta farga, hankalinta ya dawo jikinta, ta gyara halinta, ta zama mace abar koyi da sha'awa. Ita kuwa Jalila tana shiga cikin ɗakin Hajja ta same su zaune da Safna, ta duka gaban Nasir da murnar ta ce, "Ya Nasir, kaga na yi wanka, na sa sabon ɗinki na da Hajja ta yi min, na yi kyau ko?" Kafin ta ƙarasa, Safna ta bushe da wata irin dariya, yayin da Nasir ya biye mata shi ma suka haɗu duka suka ƙyalƙyale da dariya suna kallonta. Safna cikin dariyar take faɗin, "Gashi nan fa kin sha kyau 'yan mata, di an yi maka kwalliya, ga amarya nan ta sha kyau." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ɗaukar wayarta ta shiga yin bidiyo ta fara ɗaukar Jalila. Har lokacin tana ci gaba da kwasar dariyarta. Wani ɓacin rai ne ya turnuƙe Jalila, take idanuwanta suka ciko da hawaye suka fara zubowa kan fuskarta. Suna ganin tana kuka suka sake kwashewa da dariya, sannan suka juya harshe suna ta turanci suna ci gaba da dariyarsu. Ji take yi duk ta wulaƙanta a gabansu, a sanyaye ta miƙe tana share hawayen fuskarta da suka ki tsayawa ta ce, "Ka yi haƙuri ya Nasir, don Allah ka yi haƙuri, ni ma ba laifina ba ne." Tana gama faɗar haka ta juya da gudu tana kuka ta fice daga ɗakin. Hajja na kiranta tana mata magana amma bata ji ba. Ta shige ɗakinta ta faɗa kan 'yar katifarta ta sake rushewa da matsanancin kuka. Tana tura kanta a ƙarƙashin filo tana shishsheƙa da jin numfashi tana kiran ummanta. Nasir kuwa take ji jikinsa yayi sanyi da kukan da ta fice tana yi, amma a zuciyarsa yana nan akan bakarsa dan Jalila bata dace da shi ba. Hasali ma bata daga cikin jerin matan da za su burge shi ko kuma ya ce zai iya so a nan gaba. Hajja ta gama girki ta ɗauko plate ɗinta 'yan masu kyau ta zuba musu, ta ɗaura babban faranti da cokula ta kai musu. Kafin ta dawo ta zuba wa Jalila nata, ita ma ta kai mata. Ta yi tayi da ita ta tashi ta ci abincin amma ta ƙi. Sai ma ƙara sautin kukanta da take yi tana jan numfashi kamar za ta shiɗe. Duk yadda Hajja za ta yi ta yi, amma sam Jalila ta ƙi yin shiru. Balle ta kula ta ta faɗa mata abin da aka yi mata, duk da dai ta san ba zai wuce Nasir da Safina ba ne suka yi mata wani abin, amma bata san menene suka yi matan ba, kuma ta ƙi ta faɗa mata. Haka Hajja ta sa Jalila a gaba, ta zabga tagumi, ta tsira mata idanu tana kallanta, ta rasa abin da za ta yi mata ta lallashe ta, har sai da ta gaji da kukan dan kanta. Lokacin har jikinta ya ɗau zafi, alamar zazzaɓi zai kama ta, sannan ta yi shiru, barci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya Hajja ta sauke kafin ta tashi ta fice daga ɗakin bayan ta rufe mata abincin nata. Da rana da Malam Ibrahim ya dawo daga gona ya samu su Safna da Nasir a gidan, ya ji daɗi sosai daga nan su. Ya nuna farin cikinsa suka gaisa da Safna kafin ya shiga ɗakinsa. Hajja ta bi bayansa da abincinsa. Kimanin ƙarfe 4 Nasir da Safna suna can a gwarzon. Nasir ya so su kwana, amma Safna ta ce ta raina gidan, ta nuna tana kyamar kwana a cikinsa. Ta ce, "Di gaskiya ba zan iya kwana a nan ba, kawai mu koma Kano, saboda na ga alamu nan akwai sauro sosai, kuma ni ka san kwata-kwata ba na shiri da cizon sauro. Yanzu nan sai ka ga duk sun ɓata min jiki, sun sakar min da zazzaɓi har su kai ni ga kwana a asibiti." Ta faɗa lokaci ɗaya tana duban Nasir ɗin da ya tsare ta da ido, amma bai ce da ita komai ba. Sai ma tashi da yayi ya ce mata su tafi, duk da dai ga abin da ta yi wa iyayensa ta nuna muraratan kuma a fili tana kyamatar su. Don ko abincin da Hajji ta dafa musu ma kin ci ta yi, duk da tashin kamshin da yake yi kuwa. Sai shi ne ya cinye, amma ita ko ruwan gidan bata gwada sha ba, kuma duk yana gani amma bai iya kwabarta ba ko kuma ya nuna mata irin bai ji daɗin nan ba, saboda yana son ta baya son ɓacin ranta. Hajji da Malam Ibrahim suna zaune a tsakar gida akan tabarma suna hira, suka ga fitowarsu. Da mamaki Malam Ibrahim ya ce, "A'a, ina kuma za ku je, ko za ku je ka nuna mata cikin garin ne?" Ya faɗa fuskarsa a cike da fara'a. Ɗan yatsa na fuskar ta Safna ta yi a ranta ta ce, "Waya nuna min cikin gari kamar wata baƙauya. Ko ina abin gani a wannan ƙauyen nasu da har zan bi ina kallo oho." Nasir ne ya dukar da kai ya ce, "A'a baba, an kira Safna ne daga makarantar su.
Suna da lakca a gobe, shine za mu tafi. Da mamaki Hajja ta ɗago kai ta kalle shi kafin kuma ta saki murmushinsu na manya tana faɗin, "To Allah ya bada sa'a, a gaida mutan gidan, mun gode sosai." Shi ma Malam Ibrahim godiyar ya yi musu, sannan suka yi sallama suka fice daga gidan suka ɗauki hanyar komawa Kano. Shirye-shiryen biki yana ta ƙara kankama, duka gidaje biyun ko'ina shiri suke yi. Dangin mahaifin Jalila sun yi rawar gani, haka mahaifinta shi ma ya yi bajinta, domin ya yi mata abubuwa babu laifi daidai da ƙarfinsa, tunda shi ma ba wani hali gare shi ba. Ita ko Jalila, tun daga abin da Safna ta yi mata duk jikinta ya yi sanyi, ta tsorata da al'amarin Nasir, domin Nasir baya kallonta da idon tausayi kwata-kwata da kuma daraja. Yanzu komai a sanye take yin sa, kuma duk wannan abin bata taɓa jin daidai da rana ɗaya soyayyar Nasir da burinta na son zama matarsa ya ragu a cikin zuciyarta ba. Sai ma wata kewarsa da son ganinsa da ya cika mata zuciya, don bata taɓa jin haushinsa akan abin da yake yi mata ba. Nura na makaranta yana ta karatunsa cikin nasara, da biki ya gabato shi ma sai ya dawo gida don a yi komai da shi. Biki ya rage saura sati ɗaya, Nasir ya kawo haɗaɗɗun akwatuna guda shida wanda ya ba Safnan maƙudan kuɗaɗe ta shiga kasuwa ita da su Sakina da Safina suka haɗo komai, suka ciko kaya makare da akwatunan masu kyau da tsada, saboda ta ce ba za ta yarda 'yan ƙauye su siyo mata kaya ba. Ta kira shi ya zo ya ɗauka ya kawo Gwarzo, ya ce a kai Kano na Safna ne. Da Hajji ta yi masa maganar ina na Jalila, sai ya ce na Jalila sai bayan biki sannan zai yi mata, saboda yanzu ya yi kashe-kashen kuɗi sosai. A gaskiya yanzu ba shi da wasu isassun kuɗi da zai sake haɗa wani laifin. Hajji ta ce ai kuwa bai isa ba, yadda ya haɗa wa Safna nata dole ita ma Jalila sai ya haɗa mata. Sai da ya garan Hajja ya fara ɓaci kuma ta rantse da cewa wallahi tallahi idan har ba so yake ta yi masa mummunan baki ba, to ya je ya haɗa wa Jalila akwatunan ta ya kawo mata, kamar yadda ya haɗa wa Safna ya kawo, tun da ba funta ta yi ba. A ranar da ya shiga Kano ransa a ɓace ya siyo 'yan saffa-saffan akwatina masu arahar kuɗi guda uku, ya sa aka haɗa masa kaya masu araha ya kawo wa Hajja. Sannan ne ya samu kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. A can Kano kuwa Safna da ƙawayenta masu ji da kai da wayewa sun haɗu suna ta shirye-shiryen biki, suna tsara yadda za su gudanar da komai nasu cikin wayewa da buɗewar idanuwa. Ita kuma Jalila ko oho babu mai bi ta kanta. Sai Nura da ya dawo ya waye sosai, shi ma ya zama ɗan boko, shi ne kaɗai yake tausayinta saboda yana tausaya mata. Ya san cewa tabbas Nasir baya son Jalila, kuma ba irin macen da yake so ya zauna da ita bace. Ita ce kawai take wahalar da kanta take haukanta. Yana mata fatan Allah Ubangiji ya sa zuciyarta ta gane mai santa, ko za ta rabu da jarabar makahon san da take yi wa Nasir. Nasir ya gama shirye-shiryen komai, hatta gidansa na Bauchi ma ya gama gyarawa. Dama babban falo guda ɗaya ne, sai three bedrooms, sai kitchen. Kowane bedroom kuma yana ɗauke ne da toilet ɗinsa a ciki. Kuma da ya siya dama ɗaki ɗaya ne kawai ya gyara wanda yake zaune a ciki. Alhaji Badamasi Canji shi ya bada kuɗi aka sake gyara sauran ɗakunan aka ƙawata su. Sannan aka yi wa Safna jeranta inda aka bata bedroom guda ɗaya da kicin. An narkar da uban dukiya sosai wajen tsara mata bedroom ɗinta aka kuma ƙawata shi. Haka kicin ɗinta shi ma duk wani abu na yayi irin na 'ya'yan gata sai da aka saka mata shi, har da wanda ma ba kowa ne ya san amfaninsa ba. Ita kuwa Jalila, kasancewar abin da mahaifinta ya haɗa mata ba wani mai yawa ba ne, sai wanda Hajja ta ɗan haɗa mata, saboda Malam Ibrahim bai samu ya ba da komai ba. Ya ce sai ya sai da amfanin gonarsa tukunna sai ya haɗa a ƙara saya mata wasu abubuwan. Ranar da dangin Safna suka tafi Bauchi mata jere, ranar shi kuma Nasir ya zo Gwarzo. Lokacin da ya shiga gidan ya samu Malam Ibrahim da Hajja suna shawarar yadda za a yi a kai kayan Jalila can Bauchin ita ma a yi mata nata jeren. Sai da ya gama jin su tsaf sannan ya ƙarasa ciki da sallama ya duka a gaban su cike da ladabi ya gaishe su. Suka amsa masa da fara'ar su kafin suka tambaye shi gurin aikinsa. Bayan ya amsa musu ne ya kalle su kamar gaske ya ce, "Na ji kamar kuna maganar kayan Jalila ne Hajja, amma mai zai hana a bar jeren tukunna, tunda dai kayan da aka samu ba wasu kaya bane masu yawa. Kuma gashi baba ba shi da kuɗi balle a ce za a ƙara wasu. Ni kuma na yi kashe-kashen kuɗi masu yawa, yanzu ban da isassun kuɗi a hannuna. Kuma kun san aikin banki ba sa baka lokaci. Amma a bani dama ni na ɗauki nauyin yi wa Jalila komai, amma fa ba yanzu ba. A bani lokaci nan da watanni 2 bayan mun tare da Safna zan zo na ɗauki Jalila. Zuwa lokacin na gama yi mata komai na gyaran ɗakin da za ta zauna."
Ya karasa faɗin haka a tausashe cikin sanyin murya. A zuciyarsa kuwa yana roƙon Allah ya sa Hajja da Malam Ibrahim su amince masa ya bar ta a gida. Don gaskiya shi ba zai iya kai ta gidansa da sunan matarsa ba. Yana ganin idan ya bar ta a nan suka gaji da zamanta da aurensa a kanta, bai zo ya ɗauke ta ba, za su iya warware auren su nema mata miji daidai da ita wanda za su dace, ba shi da aka so a yi masa kutse da shishigi da ƙarfin tsiya ba saboda a kashe masa rayuwa. Hajji shiru ta yi kawai tana dubansa ta ce, "A'a Nasir, wannan maganar taka ba mai yiwuwa ba ce. Gaskiya ba na jin zan yarda da wannan shirin naka. Kawai ita ma za a kai mata kayanta yadda aka kai na waccan. Idan aka ɗaura aure kuma a kai ta, lokacin da malam ya samu kuɗi sai a ƙara yi mata wasu. Kai ma kuma idan ka samu halin yi matan sai ka ƙara." Ta faɗa lokaci ɗaya tana aika masa da wani irin kallo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kumanta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.